Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Hikayar Alfijir. Shirin da kan ilmantar tare da nuni cikin nishaɗi daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM. Muna da yi cikin littafin nan ne mai suna Ban So Haka Ba, wanda Rahama Ramalan Zaria ce ta wallafa. To idan dai masu sauraron mu ba su manta ba, mun tsaya a daidai inda. Hajiya, sai dai kullum ne zan rinƙa zuwa ina komawa. A Uganda nake, saboda ni ce babba a gidanmu. Hajiya Aina ta murtuƙe fuska ta ce, "A'a, wannan ne fa ba zai yiwu ba. Saboda 'ya'yana sukan buƙaci abu duk lokacin da suka so, sannan in ba su samu ba da matsala. Saboda ba su san babu ba a rayuwarsu. Dan ta mijina mai sauƙi ne, saboda ba mai zama ba ne a gari. Sannan da ki ɓata ma 'ya'yana rai, wallahi gwara ki kwana ba ki ci ba. In har ba za ki kwana ba, to sai dai ki nemi wani gidan, amma ba nan ba. Dan ba zan ɗauki asara ba." Hey maza, ba ta ce tun safe sai dare za ta riƙa tafiya ba? Ba matsala in har za ta riƙa tanadar mana komai kafin ta tafi. Wanda aka kira da Fuad ya furta hakan, yana faman shafa ƙaton wayar da ke hannun shi ba tare da ya kuma kallon Mufida ba. Mufida ta yi godiya ta fice cike da hamdala a zuciyarta don samun cikar burinta, ko in ce yayewar matsalarta, amma fa a ganinta kenan. Washe gari Mufida da sassafe ta yi sallama da iyayenta. Bayan sun yi mata nasihohi da jan kunne, ta nufi ƙofar fita a sanyaye. Maman Zankuwa ta ce, "Mai suna abin tsotson yara wato Fida, don Allah kar ki ba mara kunya. Kin dai ji abin da ya taɓa faruwa da 'yar uwarki tun baki wuce shekara 3 a duniya ba. Don haka ki natsu kin ji, yanzu shekarar ki 13, in a ƙauyenmu ne, da yanzu an yi maki aure. Don haka ki kama kanki ki natsu." To mama, da izinin Allah zan kiyaye. Haka ta sa ƙafa ta fice. Ƙarfe 7 a gidan Hajiya Aina ya yi mata. Aka nuna mata kicin da timetable ɗin girke-girke. Kai tsaye ta ga ranar farfesun kayan cikin rago ne, sai dafa ruwan citta mai haɗe da saiwar hulba da kuma soyayyar agada. Da sauri ta cire hijabinta don fara gyaran kayan cikin da za ta yi amfani da shi. Tana yi tana waƙar take ta rerawa cike da nishaɗi ta kai ta dawo. Za ka ɗauka ita ce ainihin mawaƙiyar. A haka ta gama aikinta cikin tsafta, ta ɗauki kular ɗin da ta zuba farfesun ta kai, ta dawo ta ɗauki ruwan zafi da agada ta kuma kaiwa. Sai ta tsaya gyara wurin cin abincin. Ta ci gaba da waƙar. Ta ji an ce ba zan cinye ba. Ta juya da sauri don ganin wane ne. Fuad ne ya zuba mata ido yana kallon ta, kana ya ce, "Ki ce ke cikakkiyar zabiya ce." Ya ciro hannuwan shi da ya zuba su cikin aljihun rigarsa, kasancewar yana sanye da ɗanyen shadda ne masu ruwan hanta. Mufida ta risina ta ce, "Alhaji, ina kwana? Ko kana buƙatar wani abu ne?" Fuad ya sosa gefen fuskan shi ya ce, "No, kawai na ji ana rera waƙa ne, na fito in ga waye mai muryar. Sai dai gaskiya da haka kike yadda muryarki yake, da an caɓa da ke. Don gaskiya ba ƙarya kina da murya. Anyway," duk da haka ya yi shiru yana kallon jikinta. Ya gama kallon jikinta tsaf cikin sakan 60, sannan ya ci gaba da magana. "Ba laifi kina da shape, sai dai ba face. Da dama-dama ma a ce kina da haske, da na ɗiba. Amma gaskiya ba na son baƙar mace kwata-kwata a tsarina." Mufida ta yi zuru da ido tana kallon sa gami da saurare. Ji ta yi yana zubo zance kamar yana karantawa a irin littattafan Hausan nan ko cikin fina-finai. Ba tare da wani damuwa ba, ya juya ya fita yana wani takon basarwa. Ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya Mufida ta saki, sannan a bayyane ta ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah mai iko, ko ina ruwan shi da baƙi na oho."
Yana maganganu kamar wani zararre. To ina neman tsarin Allah daga gare ka. Ta yi wuf ta koma kicin ta ɗauki hijab ɗinta ta saka. Ta ci gaba da ayyukanta, sai dai maganganun Fa'ud yana ta mata yawo a ƙwaƙwalwa. Amma ta gaza fahimtar me yake nufi. Hakan ta gama ayyukan ba wani shauƙi a tare da ita kamar da farko. Tun daga ranar Mufida ta daina cire hijabi, duk aikin da za ta yi da shi take yi. Komin yawan aikin, satin Mufida 3 a gidan. Aka ƙaro 'yar aiki mai suna Ruƙayya. Mufida ta yi murna don ko ba komai ta samu abokiyar fira. Hakanan ko za ta girme mata bai wuce ta bata shekara ba. Mufida ita ce ta ci gaba da girki, Ruƙayya kuma share-share da goge-goge. Amma tare suke yin wanke-wanke. Ranar da Mufida ta cika kwana 30, Hajiya Aina ta bata albashinta 6,500. Mufida ji take ta fi kowa farin ciki a ranar. Ko da ta kama hanya za ta gida, kai tsaye kasuwa ta wuce, ta sai masu katan ɗin taliya da tiyan shinkafa 2, da magi da man gyaɗa da manja, kowanne rabin galan-galan. Ta sai ma Malam Ma'azu takalmi, Inna kuma ta siya mata yadin hijabi. Ta siya ma Yasira wata 'yar kanti mai ɗan ƙaramin hannu a gwanjo. Miftahu kuma 'yar ƙaramar jallabiya da ƙwallo ta saya masa. Kamar daga sama ta je an ce mahaifinki da bai da ƙafa me zai yi da takalmi? Ta ciro takalmin ta kalla ta ji wasu zafafan hawaye. Haka nan ta goge, shi ma ta koma ta siyan masa jallabiya irin na gumama. Maman Zankuwa ko turare ta sai mata saboda yadda tsohuwar ke ƙaunar turare a rayuwarta. Kwata-kwata kuɗin 1,400 ya rage. Ta nufi gida niki-niki da kaya tana cike da farin ciki. Duk ta gama rabon, kowa na murna da sa mata albarka. Malam Ma'azu ya ce, "Na ga kowa da nashi amma Mufidatul Islam ban ga kin sai ma kanki komai ba." Mufida ta saki murmushi ta ce, "Wallahi baba farin cikin ku shine nawa, kuma ai akwai wani watan in na amsa sai in saya. Ni dai fata na da burina ku ji daɗi." Inna ta ce, "To Allah ya sa a fi haka, ya kuma tsare ya ƙare. Allah ya sa ma nema albarka, ya raba mu da mugun ji da mugun gani." Maman Zankuwa ta washe baki ta ce, "Amin kam mai sunan fidan yara." Gaba ɗaya aka sa dariya. Mufida ta ciro sauran kuɗin da ya rage ta raba ma iyayenta har ƙannenta, sai da ta ba su 50-50 ta rage saura 500 ta ce, "Inna ba zan dawwama a aikatau ba, duk wata zan dinga aje kuɗina har in sami jari mai ƙarfi, sai mu fara sana'a don ina son ƙannena su yi karatu mai kyau, ko don taimakon mu wata rana." Maman Zankuwa ta ce, "Allahu Akbar, to Allah ya ida nufi, ya kawo buɗi na alkhairi. Ma'azu ka fara ganin tasirin addu'a ko?" Amin suka amsa gaba ɗaya, sannan suka miƙe saboda kiran sallar magriba da aka fara. Mufida ta ci gaba da aikinta gidan Hajiya Aina. Ba wata matsala, tana shirin cika wata 2 ne a gidan, amma bata taɓa ganin mijin Hajiya Aina ba, ko a hoto. Sai dai ita ko Hajiya Aina akwai ta da hakimcewa a kujera, tana zuba waya kamar budurwa mai tashen 'yan matanci, tana kashe murya. Abu ɗaya ne ke damun Mufida yadda da rana tsaka ta ga Fa'ud na ma Ruƙayya wasan banza. Ta rasa ta ina za ta tunkari Ruƙayya da maganar, don ba za ta iya barin abin a ranta ba. Ta kammala girkin safe tsaf ba tare da ta tsaya ba, kamar yadda suka saba, in an gama su yi wanke-wanke tare. Ta nufi bayan falon inda aka yi shuke-shuke masu yawa a gidan, kamar gadin. Ta zauna ta rabka tagumi. A haka Ruƙayya ta same ta ta dafa ta ta ce, "'Yar uwa wai yau lafiyarki kuwa?" Mufida ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Wallahi 'yar uwa ba ɓoye-ɓoye ko cutarwa tsakaninmu, ke ce silar shigata wannan halin. Sannan ba zan iya barin abin a raina ba, ya sa na yanke shawarar tunkarar ki da maganar kai tsaye." Ruƙayya ta ce, "Ki Yi haƙuri ‘yar uwa in na yi maki laifi ba da sani na ba. Mufida ta ce, ko ɗaya wallahi ba ni kika yi ma laifi ba, Allah shi kika yi ma laifi. Don abin da kike bari Alhaji ƙarami yana maki haramun ne. Kasancewar haka take kiran Fa'ul. Sannan ma gashi ko ɓacin rai baki nunawa alamar cewa baki so. Balle a gane tilasta maki aka yi. To masu saurare, bari mu kwana a nan sai a dakaci shiri na gaba. Amma kafin nan, a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri, taku har kullum mai son ganin farin cikin ku Bilkis Dauda Safa nake maku fatan alkhairi.